To fa an gaida Shehi Anise, wannan kaza uban harƙalla yana so in siyar da ita za a siyar min da ita domin al'umma ta ina da mutane da yawa 'yan municipal da ina so su ma su zama manya-manyan jigajigan mutane a Najeriya. Eh, domin kazan nan za a girgiza za a kwashe. Na siye ta 400,000. Ku tsaya ku je kaɗan daga cikin hikimar wannan kaza.
Akwai wata kaza a Senegal, a Kaulaha, akwai wata kaza kamar shekara 88 ko da tara, 88 da tara zai zuwa 90, akwai wata kaza a Senegal a Kaulaha. Sai kaza ita kadai, kaza sai ta yi ƙwayaye sama da tiriliyon 1. Kaza ita kadai ce, amma sai ta yi ƙwayaye sama da tiriliyon 1. To sai aka samu wani malami a nan Najeriya a Kano, ana ce masa Shehu Malam Tijjani 'yan mota. Da ya je Senegal, a cikin ƙwayayen da kazan nan ta yi sama da tiriliyon, sai ya ɗauki guda ɗaya sai ya fasa. Da ya fasa, to duk wanda kaga ya samu hasken musulunci a wannan zamanin, ko ya samu hasken imani a wannan zamanin, ko ya samu hasken ihsani a wannan zamanin, to sanadiyar kwan kazancan ne guda ɗaya da aka fasa. Wannan kaza ita ce Shehu Ibrahim, wannan ƙwayayen kuma asiransa ne, asiran da ya yi sama da biliyoyi, tiriliyoyi, to shine guda ɗaya kwan aka fasa. Shine a yau kake ganin an samu hasken Islam, an samu hasken iman, an samu hasken ihsanu a wannan zamanin. To sanadiyar kwai guda ɗaya ne da Shehu Tijjani 'yan mota ya fasa a cikin ƙwayayen da Shehu Ibrahim ya yi. Sanadiyar kwai ɗaya ne. To da biyu aka fasa fa, ka gani? Na'am.